Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Salati da aminci da tsira su ƙara tabbata ga annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa musulmi, ‘yan uwa na addini, a wannan matsaya mai tarin albarka, ina so in jawo tunaninmu da hankulanmu akan wani abu mai mahimmanci wanda zai taimaka mana mu ci nasara a rayuwa, wanda wannan abu yana da fa'ida. Shine nake so in yi bayani a cikin wannan hutuba. Menene wannan abu, ‘yan uwa? Ba komai ba ne face haƙuri. Haƙuri wata kalima ce wadda tana da matsayi a rayuwar bawa. Tunatarwa a game da lamarin haƙuri cikin lamarin rayuwa ko lamarin addini wani abu ne wanda ba ma iya ƙoshi da shi a iya tsawon rayuwarmu. Yana da kyau a koda yaushe mu riƙa tunatar da juna akan mu riƙa haƙuri, sannan mu san menene haƙuri, mu ɗauki matsayin shi domin mu ci nasara a rayuwarmu. Ya Allah ka taimake mu. Daga cikin masu hikima akwai wani bawan Allah yana cewa: wa man asha fi dunya fala budda an yara min al'aishi ma yusri wa ma yatakaddaru. Wato abin da yake cewa, duk wanda ya rayu a duniya to ya kwana da sanin wata rana zai ji daɗi, wata rana kuma zai haɗu da babu daɗi. Wannan tsarin rayuwa kenan, yan uwa. Haka Allah ya tsara rayuwa. In dai za ka rayu a gidan duniya, to tabbas wani lokaci akwai jin daɗi, to kuma za a juya a juyo, akwai lokacin da za ka ji rishin daɗi zai same ka ko zai tardo ka. Wata ran lahiya kalau, wata rana baka da lahiya, wata ran ka samu, wata rana baka samu ba. Sannan haka Allah ya tsara rayuwa, ya ce: wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Waɗannan kwanakai, Allah ya ce, duka wannan kwanakai da muke lissahi da su, Allah ya ce muna jujjuya su ne akan mutane. Yau wani zaka ji lahiyar shi lau, wani baya da lahiya. Yau wani zai ce maka na je kasuwa yau na samu ribar da ban taɓa samun irin ta ba. Wani ya ce maka yau da na je kasuwa na hwaɗi, ban taɓa yin haɗuwa irin ta yau ba. Wani za a mishi aihuwa a yau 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 kin nan, wani kuma mutuwa za a mishi yau, yan uwa. Haka rayuwa take. To ana so bawa ya fahimci rayuwa, sannan ya yi haƙuri da wannan rayuwa yadda take. Wannan zai taimaka maka ka zamna lahiya. Allah ka taimake mu. Allah ya faɗa a wurare masu yawa, ‘yan uwa, wanda mun sha maimaitawa, ya ce na halicci rayuwa da mutuwa. Haka Allah ya faɗa, ya ce ni na halicci rayuwa da mutuwa. Sai ce ba don komai ba, kar ka ƙara kar ka rage, ga amsan nan. Ya ce don na jarabce ku na gawa zai kyautata aiki. In ka je tabaraka allazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, sai ce allazi khalaqal mauta, Allah shi ya halicci mutuwa, wal hayata, ya ce kai har ma rayuwai, da rayuwa da mutuwa wani abu ne wanda muke kai kawo a kansu. Allah ce ba dan komai na yi su ba, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, saboda na jarabta ku na ga waye zai kyautata aiki. Kenan in kana rayuwa Allah zai jarabce ka ya ga ya rayuwarka za ta zamanto. Haka kuma lamarin mutuwa ma jarabawa ce. Allah ka ba mu ikon cin jarabawa. Allah ya faɗa a wani wuri ya ce wala nabluwannakum, ya ku bayin Allah za mu jarabce ku. Haka Allah ya faɗa, zan jarabce ku, in ji Allah. Kowa ya shirya. Allah ya ce za mu jarabce ku. Wani Allah zai jarabce shi kan matar shi, wani kan ɗiyan shi, wani kan aikin shi, wani kan sana'ar shi, ‘yan uwa, wani a gangar jikin shi Allah zai jarabce shi, baya da lahiya. Wani kuma zaka ga rayuwar ta mishi kumci, wani zai nemi wani abu a rayuwa ya rasa. Jarabawa ce ta Ubangiji, ba yanda ba ta zawwa. Sai ce ku yi haƙuri, sannan ka yi albishir da masu haƙuri, in ji shi Allah. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i, ya ce wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat, sai ce wa bashiri sabirin. Ka yi albishir da masu haƙuri, wanda duk abin da ya same su za su yi haƙuri su koma zuwa ga Allah. Babu ta da hankali, babu rigima, ba shiga malaman tsubbu, ba shiga bokaye.
Ba ɗarme-ɗarme, za mutum zai yi haƙuri ya miƙa lamari zuwa ga Allah. Jama'a, Allah ya karantar da mu ta hanyar rayuwa cewa sama da ƙasa da abin da yake cikinsu da duk abin da muke gani yana wakana a ban ƙasa na Allah ne, kuma ba mai sa mai hannu. Yau kaga in dare zai zo, ba wata gudunmuwa da muke badawa dare ya zo ko rana, haka ruwan sama, ‘yan uwa. Wannan yanayi muna gani, zahi, sanyi, damana ta zo, yanda Allah ya tsara abin shi haka yake gudanar da abin shi. Mutum ya yi aure ya samu aihuwa, mutum ya shiga kasuwa ya yi arziki, wani kuma abin ya gagara. Duka Allah yake yin abubuwan shi, ba mai kama mishi. To amma yau rishin haƙuri ya same mu, ‘yan uwa. Wani lokaci sai Allah ya jarabce mu da wani abu, sai mu ƙi komawa zuwa ga Allah, sai mu tada hankali, sai mu shiga surutai, wanda wannan ba shi ba ne ya dace. Ya Allah ka shirye mu gaba ɗaya. Wannan a ɓangaren rayuwa kenan, ‘yan uwa. Mu zamanto masu haƙuri, masu juriya, masu miƙa lamari zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Ɗabi'unmu, halayenmu, maganganunmu, mu'amalanmu. Yau ko da matarka in zaka zamna, wallahi dole sai ka yi haƙuri. Idan ba ka da haƙuri, wallahi ba za ka iya zamna da matarka ba. Haka ‘ya'yanka wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ƙadarta zuwansu duniya ta tsatsanka, idan baka da haƙuri ba za ka iya zama da ‘ya'yanka ba wanda ka kawo su duniya. Ina labarin abokanan zama, ina labarin abokanan sana'a ko abokanan aiki? Mu yi haƙuri da juna, ‘yan uwa, mu zamanto masu ɗabi'a ta haƙuri. Wata ɗabi'a ce ko wani abu ne wanda duk wanda yake da shi ya huta a rayuwa. Mahaƙurci mawadaci, kamar yadda suke faɗa. Ya Allah ka taimake mu. Wannan malamai suka ce a ɓangaren rayuwa kenan. In ka dawo ɓangaren addini, a lamarin addini ma ana buƙatar mu yi haƙuri, ‘yan uwa, saboda ibada da kake gani wani abu ne mai wahala. Allah ce wasta'inu bis sabari, sai ce wassala. Ku nemi taimakon Allah da haƙuri, in ji Allah. Da abin da ya muku tsanani, Allah ce ku nemi taimakon Allah da haƙuri, sai ce wassala, da kuma yin sallah. Ku duƙufa ku yi sallah, ka tashi cikin dare ka roƙi Allah, ka yi raka'a biyu, ka ɗaga hannu, wala duk abin da ya shige maka Allah zai warware maka. Sai ce wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Amma ku sani, sallah tana da nauyi, in ji Allah da ya halicce mu, yanwa. Ya ce wa innaha lakabiratun, sallah da kake gani ba kowa ba ne yake zabura yayi alwala ya je yayi raka'a biyu don buƙatar shi ko don mi ya sabke amanar da Allah ya dora mashi na wannan ibada. Allah ya ce sallah tana da nauyi, akwai wahala, sai dai ga masu tsoron Allah. Allah ka samu daga cikinsu. To lamarin ibada, ‘yan uwa, azumi ne, zakka ne. Yanzu mutumin da zai hudda dukiya, ‘yan uwa, yayi aikin alkhairi, ba hudan bai son dukiyar shi ba ne. Yanzu misali nan masallaci ne, ‘yan uwa, kaga wanda ya ba da kuɗi aka yi irin wannan masallacin, ba hudan bai son me arzikin shi ba ne. Me yasa kaji Allah ya ce wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun? Duk wanda ya yaƙi birnin zuciyar shi akan me rowa, Allah ya ce wannan mutumin ya rabauta. Duk mai arziki, ‘yan uwa, wallahi za ga yana kwaɗaituwa zuwa ga mai son arzikin shi. To amma me sai ka yaƙi zuciyarka saboda ka riƙa taimakawa, ka ba da, ka yi aikin alkhairi, ka tanada ma kanka saboda gobe kiyama. To duk lamarin ibada, azumi ne, zakka ne, da'a ga uwaye ne, karanta alkur'ani ne, abu ne wanda yana buƙatar mu sai mun yi haƙuri. Wala in ba mu jure ba, yan uwa, wannan rayuwa da kake gani, bautar Allah ba za ka iya yi ba. Ka yi haƙuri, ka danne zuciyarka, ka san da wannan rayuwa da kake yi ɗan lokaci ne, kamar an kawo ka ne a jaraba ka, lokacinka yana ƙarewa, za a tattara ka a maida ka, sannan za a maka sakamako akan abin da ka aikata, abin da ka aiwatar a wannan rayuwa, akan shi ne za a maka sakamako. Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu labarin wani annabi daga cikin annabawa a cikin Alƙur'ani. Sai Allah ce inna wajadnahu sabira. Lalle wannan annabi, Allah ce mun same shi mai haƙuri. Mu ji wa uwa, Allah da kanshi ya ce wane mai haƙuri ne, to ka zo ka ga irin abin da aka jarabce shi ya haƙuri. Yau ko shugaban ƙasa, jama'a, a ƙasa ya ce wane ɗan wane gaskiya ya cancanci a yaba shi, yana da haƙuri, to wallahi yana da kyau a san menene ya aiwatar wanda har aka jinjina shi. Wannan shugaba na duniya kenan. Ina ga Allah mai sama, Allah ya ce inna wajadnahu sabiran. Wannan bawa namu annabi Ayyub, Allah ya ce mun same shi mai haƙuri, ya cika alƙawali, ya jure. Allah ya jarabce shi rishin lahiya, ‘yan uwa, sama da shekara 17 a kwance. Amma duk da wannan ba wani yake kira ba, Allah yake roƙo: ya Allah, ka yaye mana damuwata, ya Allah, ka yaye mana matsalata. Ya haƙura, ya jure. Allah ce sai da muka masanya mashi mafi alkhairin duk abin da ya rasa. To shi lamarin Allah haka ne. Wala in dai zaka yi haƙuri a rayuwa, wannan haƙurin zaka ga sakamakon shi tun kana rayuwa. Yau so nawa wani zai musguna maka a rayuwa, ya cutar da kai, amma bayan tsawon lokaci in ka haƙura, sai ka ga ashe wannan haƙurin da kai shine alkhairi a rayuwarka. Yau ka duba yanda abu musibar da ta same mu a cikin unguwanni, ka ga rashin haƙuri, ana zama na makwabci da makwabci duk shekarun da aka yi fa, yar matsala ba ta kai ta kawo sai a yi ta yin rigima kullum, ana ta babu daɗi, yan uwa, saboda 'ya'ya. Kai ba za ka yi haƙuri da ni ba, ni ba zan yi haƙuri da kai ba. Yau duba irin kan hanyoyinmu a feruj, yan uwa, ɗan minti 2 da za a yi haƙuri wa, amma sai ga ni na haɗu da kai, baka san ni ba, ban san ka ba, amma muna ƙoƙarin yin rigima. Ba za mu yi haƙurin minti 2 mu jure, wanda ba mu san ba irin alkhairin da zan mu haɗu da shi a nan gaba. ‘Ya'yan uwa, mu zamanto masu haƙuri. Wannan haƙuri ɗabi'a ce ta annabawa, ɗabi'a ce ta mutanen kirki. Akwai wani malami yake cewa wa inni ra'aitu wa fil ayyami tajrubatun. Yace lalle na jarabta rayuwa. Yace sai na lura a cikin tsarin rayuwa babu abin da ya kai haƙuri. Lisabri aqibatun mahmudatul athari. Yace a duk tsarin rayuwa ba abin da ya kai haƙuri. Yace haƙuri ne kawai zaka ga kyaukyawan ƙarshen shi. In dai kana da haƙuri a rayuwa, in dai ka siffanta da haƙuri, wallahi zaka rabauta, zaka zamanto maɗaukaki mai daraja a cikin mutane. Mutane za su riƙa kimanta ka. So da dama za a maka wauta. Yanzu akwai mutumin da zai haɗu da kai maka wauta, amma an ka jure, ka yi haƙuri, wannan wautar sai ya dawo shi da kanshi yana jin kunya, ya maka ba daidai ba. Ashe ‘yan uwa, mu zamanto masu haƙuri, mu siffanta da irin wannan ɗabi'a. Ya ce wa kalla man jadda fi amrin yutalibuhu. Wani malami yake cewa so nawa so nawa zaka ga mutum ya ƙoƙarce, ya jajirce, ya yi haƙuri akan neman abu, wastashaba sabra illa faza bisafari. Yace in dai mutum zai abuci haƙuri, wallahi sai kaga ƙarshe sai ya ci nasara. Yau duk abin da ake samu, yan uwa, ilimi ne, matsayi ne, rayuwa ne, wallahi sai da haƙuri. Baka taɓa ganin mutum ya zama wani abu ba haka nan kawai lokaci guda. In ka ji wani ba banza ba, in ba sha dare ba an sha rana. Haƙuri ake da rayuwa, yan uwa. Duk abin da ka gani an ci nasara akan shi, wallahi haƙuri aka yi akan shi. To me yasa a yau za mu siffanta da ɗabi'a ta rashin haƙuri? Ya Allah, ka shirye mu gaba ɗaya. Wani malami shi ma yake cewa la tai asan inda nuwab min furjatin tajulul kurab. Kar ka yarda ka yanke tsammani ga duk halin da ka samu kanka, ka yi haƙuri. Tsarin rayuwa ne, tsarin addini ne, matsaloli ne suka zo suka shige ma gaba, ya haƙuri, bawan Allah. Ce duk inda ka ga tsanani, wala bayan shi akwai sauƙi. A inna ma'al usri yusra, haka Allah ya faɗa. Duk inda ka ga abu ya tsananta, wahala ta yi wahala, to ka jira, akwai sauƙi daga Allah Maɗaukakin sarki. Ana malami ya ce falakam samu min habba thumma jara nasiman wanqalab. So nawa a tsarin rayuwa zaka ga an yi wani irin iska mai zahi, musamman irin zamanin damana. Yace zaka ga iska, gari babu sanyi, iska wadda mutum zai lunwasa ma babu. Yace bayan ta kuma sai kaga wata iska mai daɗi ta zo. Haka tsarin rayuwa yake, yan uwa. Mu zamanto masu haƙuri, mu riƙa juriya, ɗabi'unmu, mu'amalanmu, aikinmu, duk abin da za mu yi. Wallahi in baka yi haƙuri ba, bayan da za a yi ka ci nasara a rayuwarka. Wa dukhanu khatbin khifa minhu wa mastabana lahu lahab. Yace wala talama tala al asa wa ala tafi'atihi gharab, fasbir idha ma naba raw'un fazzamanu abul ajab. So nawa nawa ya ce bala'i zai tunkaro ka a rayuwa, amma wata rana sai ya zama sai labari. Kai kanka da za a tambaye ka wai ya aka yi, sai ka ce ka mance ya aka yi wannan bala'in ya wuce. So nawa matsala take bujuro ka a rayuwa, amma matsalar sai dai kaga ta zama labari. Ana so bawa ya zamanto mai juriya da haƙuri a rayuwar shi. Wannan haƙuri shine zai iya taimakon ka ka ci nasara kuma ka ci galaba a dukkan matsalolinka. Ya Allah, ka gafarta mana. Magana ta ƙarshe, yan uwa, akwai daraja Da kuma ɗimbin falala ga duk mutumin da ya siffanta da irin wannan ɗabi'a. Ɗabi'a ta haƙuri, muna ji ana yawan maimaita ta, za ta shiga kowane ɓangare na rayuwa: zaman aure, zaman kasuwa, zaman aiki, wala dole sai da haƙuri, yan uwa. To duka addini ya kwaɗaitar da mu akan mu zamanto masu haƙurin, sannan kuma za mu gari ba haƙurin. Na farko, malamai suka ce shi ladan haƙuri da darajar shi, duk mutumin da ya zamanto mai haƙuri, Allah ya ce a bashi labari ladan shi ba a lissafi. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah ya ce su masu haƙuri ladan su ba cewa irin na sallah lada kaza, azumi lada, a'a, haƙuri kawai ladan ka zuba maka za a yi ba tare da lissahi ba. To kaga duk mutumin da ya siffanta da haƙuri, ashe ladan shi zai yawaita a wurin Allah maɗaukakin sarki. Allah ka taimake mu zamanto masu haƙuri. Abu na biyu, Allah ya jinjina ma masu haƙuri daga cikin irin darajarsu, yake cewa akwai wata ɗabi'a wadda tana da kyau, za ta taimaka maka ka zamana da mutane lahiya. Allah ya yaba wannan siffa, ‘yan uwa, a cikin Alƙur'ani, sai ce amma ho ba kowa yake iya yin ta ba wannan siffa sai masu haƙuri. Bari mu ji ta, ‘yan uwa. Shine mutum ya muzanta maka ko ya musguna maka ko ya ci amanarka, amma kuma sai ka kyautata mashi kai. Allah ce idfa billati hiya ahsan fa idza allazi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Sai ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Duk wanda ya maka ba daidai ba, in ji Allah, Allah ce yi ƙoƙari ka maida mishi da mai kyau, rabu da shi. Wanda yana ganin ya shiga gabanka, to ai duniya ce, rayuwa ba ta takaita a duniya ba, yan uwa. Akwai lamari a nan gaba mai yawa wanda ya fi komi tashin hankali, tsayuwa a gaban Allah, akwai hisabi. Wanda ya zalunce ka ko ya maka ƙarya ko ya faɗa maka mummunan magana, Allah ya ce i haƙuri, kai mai da mashi da kyaukyawa. Ya ce idfa billati hiya ahsan. Wanda ya ƙi maka zumunci, kai yi mishi zumunci. Wanda ya maka rowa, kai kyautata mishi. Allah ce fa izal lazi bainaka wa bainahu adawatun. Idan ya zamanto koda ba a ga maciji, kuna ba kwa shiri da wani, kai ka maida mishi da kyaukyawa, shi ya maka ba daidai ba, Allah ce zai dawo ka annahu waliyun hamim, sai ya zamanto kamar masoyinka, kamar sirkinka. Wani na mai ba daidai ba, kai wani Allah ji kanshi, shekara kaza yau ya koma zuwa ga Allah, amma ni da kaina da na mai kaza na san ban kyauta ba. Wallahi haka zaka ji dan adam yana faɗa. Allah ce ba kowa yake iya yin haka ba, illa alladhina sabaru. Ba kowa ke irin wannan ɗabi'a ba sai masu haƙuri. Mai haƙuri ne kawai za a mai ba daidai ba sai ya maida da kyaukyawa. Za a zage shi ya ba da haƙuri, a ci mutuncin shi ya ce ya yahi, babu komi. Jama'a, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a garin Makka. Shi yasa kaji ya ci galaba duk duniya, ba inda ba ba da labarin Annabi Muhammad. Sun zage shi, sun kore shi, sun ci mutuncin shi. Ya ga manzan Allah ya ci galaba. Jama'a, duk wanda suka ci mutuncin shi an kamo su a gaban Annabi an ajiye su. Ya ce ma zanantu anni fa'ilun bikum, yau mi kuke tunanin zan muku? Suka ce to ai kai mutumin kirki ne. Manzan Allah ya ce ku tashi ku je, na yahe muku. Ku tashi ku je, na yahe muku. Shikenan an kare. Mutumin da ya kore ka daga gari, yan uwa, ya raba ka da iyalanka, ya raba ka da sana'arka, ya hana ka sakat, yau ka samu dama a kan shi kuma ka ce ka yahe mishi. Allah ce ba kowa ke irin wannan ɗabi'a ba sai masu haƙuri. Allah ka samu daga cikinsu. Abu na uku daga cikin ribar masu haƙuri ko daraja da mutum yake samu, Allah yana faɗar cewa duk masu haƙuri in suka zo shiga aljanna, Allah ka samu daga ciki, mala'ikun Allah za su riƙa cewa salamun alaikum. Mala'ika zai tarbe ka in dai kai mai haƙuri ne: wana amincin Allah ya tabbata a gare ka, bima sabartum, irin haƙuri da kai ka bi Allah. Ya saboda rayuwa ta addini ko rayuwar duniya dole sai da haƙuri. Allah ce mala'iku za su tarbe ku ha su riƙa salamun alaikum bima sabartum, bayan Allah, amincin Allah ya tabbata a gare ku saboda jan haƙuri da kuka yi. Kun yi azumi, kun tashi cikin dare kun yi sallah, kun yi kyauta da dukiyarku, kun yi duk abin da Allah yake so. Allah ce mala'ikun za su ce fa ni'ma uqubad dar. Mala'ika zai tarbe ka ya ce maka madalla da irin wannan gida wanda shine sakamakonka. Allah kai mu aljanna. Abu na huɗu, salatullahi wa rahmatuhu wa barakatuhu ala sabirin. Duk masu haƙuri, yan uwa, Allah yana musu jinjina ta musamman, gaisuwa daga Ubangiji.
Allah ce wa bashiri sabirin, ku yi albishir da masu haƙuri. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Duk masu haƙuri, Allah ce a gaya musu jinjina ta musamman daga ubangijinsu. Allah yana musu salati, Allah yana musu aminci, Allah yana tabbatar da su a rayuwarsu. Wallahi in kana da haƙuri, rayuwarka za ta yi kyau. So nawa wanda baya da komai, jama'a, saboda haƙuri ake mai kallon mawadaci a rayuwa? So nawa daga cikin bayin Allah mutumin da bai samu arziki ba, amma saboda haƙuri da juriya, saboda iya mu'amala, ake mai kallon maɗaukaki mai daraja? To haƙurin nan shine komai. Duk wanda ya samu haƙuri, yan uwa, ya samu alkhairi mai yawa. Abu na ƙarshe, ma'iyyatullah. Duk wanda suke da haƙuri a rayuwar duniya, tabbas a gobe kiyama za su zamanto tare da Allah. A gobe kiyama kana tare da Allah inda kana da haƙuri. Allah ce inna Allah ma'as sabirin, lalle Allah yana tare da masu haƙuri. Allah ka haɗa mu da ni da ku tare a gobe kiyama a gidan aljanna. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya tabbatar da mu akan haka. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.